Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 19 na marubuciya Mama Muhsin, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Ɗakin Asma'u ya nufa, ya san tana can tana kuka. Sallama ya ta saurin tashi ta goge kwalla. Wallahi yaya, ban barta da yunwa ba. Bata fito ba sai 11, ta shiga kicin ita da kanta ta fara ɗora a girki. Na ce mata ga break nan na yi, ta zo ta ci, ta banza da ni ta ƙyale ni. Ta dafa indomin ta da kwai, ta hada da ti, ta shige ta je ta ci. Dan ta wanke kwanukan ne da na nuna maka sharri ta min, dan Allah ka yi haƙuri. Tana fashewa da kuka. Zuwa ya jawo ta ya rungume yana lallashin ta, ya isa haka ma'una. Na sani ƙarya take yi, ai ba ni za ta yi wa wannan game din na yarda ba. Dan kar ta gane na san plan ta shirya, shi yasa ne miki faɗa a gabanta. Ki yi haƙuri, komai ya wuce, fatan ba za ki sake janta da faɗa ba. Tsakaninku ku mutunta juna, ba na son wannan zaman, kin ji? Ke ce fa babba, ke ce uwar gidana kuma uwar babies ɗina. Kar ki zubar da kimar ki a wajen ta, kin ji ko? Daga kai ta yi lallashe ta sosai, sai da ya ga ta dariya, sannan ya juya ya shige ɗakin shi. Kayan da ke jikina na cire, na ɗauko wata riga Arabian gown. Baka ce, amma kwalliyar da aka yi mata akwai red a jiki da kuma stone. Sai kuma pink color kaɗan. Ke ta yi mini kyau sosai, kamar dan ni aka ɗinka ta. Turare na saka mai shiga rai. Sai na ƙara fitowa kamar balarabiya. Don ma fuska ta babu walwala, da ka gani ka san ina cikin damuwa. Ganin lokacin da asar ya wuce ban yi ba ya sa ne saurin shimfiɗa sallah na gabatar da sallah. Na jima kaɗan kafin na gama ne a zikar ɗina. Na fito daga cikin ɗakin. Zama ne a falo na kunna kallo wanda ban cika kunna ba. Na fi kunna karatun Alkur'ani. Ziwar ce suke wani fim. Ina son sasan da ina gidan daɗi. Fim ɗin yana masifar yi min kyau, amma yau bana ɗaukin sa. Dan har cikin raina tsorace nake. Idan maganarsa ta zama gaskiya zan yi ni Nadiya. Girgiza kai ne ina faɗa a fili. Ido na cike da kwalla. A har abadan abadi na hakan ba za ta faru ba. Hankici na sa na goge ƙwallar da ta zubo min saboda jin an buɗe ƙofar falo na. Ban taɓa samun kaina cikin fargaba haɗuwa da shi ba sai yau. Haka duk sanda zai shigo bana jin komai, amma yau ji nake yi da fargaba. Haka duk zara idan da zai mun wani lokacin idan muna faɗa bana fasa kallon idansa ko fuskarsa, amma yau sabida me na kasa kallon sa. Shigowa ya cikin takunsa na kasaita, hannunsa guda cikin aljihun wandonsa jeans blue. Shi kaɗai zan iya faɗar kalarsa saboda nan ido na kurin ya kalla. Sai mayin turarensa wanda tun filazar na san shi da shi. Ko ban kalla ba tabbas ya yi kyau, dan bai taɓa saka abin da bai mishi kyau ba. Muna iya tafiya, ranki ya daɗe. Tashi ne kurin, ban bari ma na dago fuska ta balle har mu ido huɗu. Hanya ya bani na shige gaba yana kashe TV, sannan ya rufa mun baya. Asma'u na zaune a babban falo muka fito, ita ma kallon take. Yace, "Baby love, za mu fita, sai mun dawo. Kina da tsaraba?" Murmushi ta wanda na ƙarfin hali ne tace, "Iya, ina son shawarma, ita kaɗai zaka siyo min." Fuskar sa ce ta faɗa da murmushi, ya da kusa da ita. Ya zauna a hannun kujerar yana dubowa saitin fuskar ta. Cikin tsokana ya ce, "Ma'una, ko dai mun samu ɗan shawarma ne?" Dariya ta yi, shi ma yana taya ta ce, "A'a, kurin da ita nake so." "Kina ɓoye min ko? Zan dawo sai kin gaya min gaskiya, sai an jima." Ita ma tana mishi bai bai ɗin. Shi kuma ya gaba. Ina jin tawowarsa duk sai na ji bana son fitar. Dan dama ba wata yunwa nake ji ba. Sai ne har ya zo ya buɗe motar, na buɗe gaba na shiga. Dan ban kai gatan da zai buɗe min ba. Kuma ni ba suna na Asma'u ba. Sai na ji wani zafi a raina, amma ban bari hakan yayi tasiri a kaina ba. Ina ta tunani na har muka fito daga gate. Tun da ya shiga falonta, kwalliyarta ta yi mishi kyau. Duk da bai ga zahirin fuskarta ba dan ta kasa kallon shi. Ya jima bai ga macen da jallabiyar Larabawa take mai da Balarabiya ba irin diya. Sautari sai yake ganin ta so tafi amma kyau. Ko dan ta haɗo jinin Fulani ne shi yasa kin ya so ya yi mata yawa. Tukinsa yake amma shirinta yana taɓa shi, ya lura kamar ba ta cikin walwala. Hannunta da take wasa da shi yake kallo kafin ya mika hannunsa ya riƙo shi.
Wanda sai sannan hankalinta ya dawo jikinta. Suka yi ido huɗu da shi, wanda ya ji kamar wani abu yana sauka a idan. Girarsa ya ɗage ya ce, "Me ke damun ki ne?" Girgiza kai ne kawai don baki na ma yi min nauyi. Din yunwa ce ko menene? Ko plan ɗin gaba ne kike tunanin ki yi? Ɗagowa ne ina kallon sa yanda ya gane plan na shirya. Murmushi ya ce, "Me kika ɗauke ni ne diya? Na gano ki amma daga yau ki san kalar wanda zaki yi wa yanda ba zai gane ba." Ban san me ya saka kwalla ta fito min ba har suna bin kuncina. Ba kuma dan ya gane shiri na ba, kunya ce da na sanin yin hakan. Gashi nan zai mun wata ɗaukar ta daban. Kuka me kike yi to? Wadi ina masifar nan take ba dai har an samu abin da ya ladabtar da ke ba. Cikin kuka na ce masa, "Please ka ƙyale ni na ji da abin da yake damuna. In ba so kake ka kure haƙuri na ba. Ni na ma fasa cin abincin, ka maida ni gida." Dariya ya ce, "Sai kin ci, wallahi ba zan yi fitowar banza ba. Gobe ma sai ki dora daga inda kika tsaya. Sai ki dora a daga inda kika tsaya, Mr. Plan." Ya faɗa yana dariya. Ban sake kula shi ba har muka isa wani wajen cin abinci mai kyau. Farfesun zallar kayan ciki ya ce a kawo haɗe da fried rice. Sai Maltina da Hollandia. Tunda muka zauna wani guy yake kallo na daga bayan Musaddiq ɗin. Yi ne kamar ban gan shi ba. Ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana kallo na, duk sai na kasa cin komai. Yanda yake bi na da ido duk sai zuciyata ta kama rawa. Kamar zan yi kuka na ce, "Please zan kware in kana kallo na." "Ke da baki fara ci ba, kwarewar me zaki yi? Na ga ai ba yau na fara tsarki akan ki ci abinci ba. To yau ni dai ba zan iya ci ba in kana kallo na. Ka koma mota, in na gama sai na same ka." Wani kallo ya watsa min ya ce, "Ashe za mu kwana a nan." Dole bayan da na iya haka na fara cin abincin. Da na ɗago ido na sai ga yana kallo na. Sai kuma ya ɗage min gira, ga kuma wancan mutumin da ke bayan sa shi ma kamar zai haɗiye ni. Farfesun yan cikin ya min daɗi sosai duk da na fi cin shinkafar. Haka na ci duk da dai ba wani daɗi ta min ba shinkafar, turawa nake ina matsa fuska. "Ka ci gaji, wallahi babu daɗi abincin nan." Ya ja gaban sa ya sa faka na ci yana satar kallo na. Haka kamar kurame muka ta zama, sai dai satar kallon juna har sanda na gama ya biya kuɗin muka fito. Sannan shi da ta yi ana kan gab da kiran sallar magarba. "Excuse me," don muka juya muna kallon sa, wannan dai wanda yake ta kallo na ne ɗazun. Idan sa a kai na ce, "Dan Allah yayan mu, magana nake son na yi da kanwarka. Minti 5 yayi yawa, please." Kau da kai na yi, dariya na son kubce mun saboda kallon da naka yana auna mashi. Da annurinsa ya ɗauke. Na saurin cewa, "Ya bari na ji da me ya zo, ka bani minti 2 kawai." Muryarsa da bacin rai yana zaro min idan sa kamar za su fito ya ce, "Zo ki shiga mota, kai kuma ka kama gaban ka kafin ka tafi babu kafafuwa. Yan iskan banza, haka kuke magana da matan jama'a kenan ko?" Ai ban sake ganin wulgin mutumin ba. A fusace shigo motar yana faɗa kamar zai kai man duka. "Idan ke baki san daraja aure ba, ni na sani, mahaukaciyar banza. Kenan da na barki bin shi zaki saboda kanki yana rawa ko? Ki bari ran da na sauke miki sai ki tsaya da duk ɗan iskan da kika ga dama. Amma banda igiyar aure na na kanki." Ban san ina kuka ba saboda fadan yayi yawa. Ban zaci abin zai kai haka ba, ni na yi dan na tsokane shi ne. Amma ji yanda yake min tijara, ashe akwai lokacin da ya kayyade zai bani saki. Dago jajayen ido ne na ce masa, "Me zai hana ka sauke min yanzu? Me zai saka ka sai wani lokacin za ka yi hakan?" Muryata da rauni wanda nake jin zuciyata kamar an yanke ta. Fusgan motar ya kai na ya bugu da ƙarfi sai da na fasa ƙara. Ina dafe goshi, ban ga alamun ya damu ba. Fusgan motar yake yi kamar Allah ya aiko shi. Ba abin da nake sai kuka, dan abin ya fi ƙarfi na. Bai kula ni ba, tafiya kawai yake cikin fushi. Ai kuwa na fusata ni ma na hau balbalin bala'i. Da Allah malam kar ka kashe ni, ka sauke ni har ba za ka yi tuƙi a hankali ba. Kawai daga wani ya mun magana, yanda kake wulaƙanta ni kowa ma haka kake son yayi a kaina ko? To wallahi da na san zaka jawo shi har haka sai na samu waje na je na yi magana da shi. Sai na bi sai na kula shi, ƙarshe dai ka bi ta kaina da mota, karewar kana buga min kai ga glass.
Wallahi duk salon cuta ka iya, me laifi na a ciki? Wani uban birki ya taka gaban wani babban gida mai shegen kyau, idan sai ya jajawur, cike da tsawa ya ce, me laifin kike tambaya? Na ce, me laifin kike tambaya ko? Da yake baki da cikakken hankali, ai shi yasa ba za ki gane ba, stupid. Ni ma tsawar ne mashi ina kuka har muryata tana dishewa. Kar ka sake kira na mahaukaciya, kuma ni ba stupid bace. Wai komai kai sai ka nuna baka ƙaunar mutum? Eh, me na tare maka a duniyar nan wanda kake azabtar da ni? Na gaji haka, wallahi na gaji. Na durƙushe ina riskar kuka na. Gyaɗin gidan na ja buɗe kafin na ji tsayuwar mota kusa da mu. Ban damu da ganin kowaye ba, kuka na kurin nake yi kafin na ji muryar mace tana fitowa daga motar. Musaddin, me kake yi haka? Me kai wa yarinyar nan? Ashe rashin haƙurin naka har ya kai haka? Ban motsa daga inda nake ba, na ji ta durƙusa gabana ta dago ni. Ina ta kuka har muryata ta dishe. Muryarta da fada take ce mashi, kai baka iya sarrafa zuciyarka ba ne wai? Duba ka ga yadda take kuka har muryar ta fata dishe. Ko tausayin ta baka ji ne wai? Ka kyauta, gara da na gani a zahiri. Ina jikinta ta riƙe hannuna muka nufi gate ɗin gidan. Direban ta yana shiga da motar ta muka bar shi nan tsaye kafin daga bisani ya shigo da tashi motar. Sannan har mun bi ta wata hanya ta sada mu da cikin falonta. Ya haɗu shi ma sosai, tsayawa faɗa hakan ma bata baki ne. Yaranta mace da namiji ne a falon suna kallo, ga kuma homework suna yi. Oyoyo suka taso suna yi wa umman tasu. Ganin bako ya sa suka yi burki suna kallon su. Wucewa muka yi da ita ta wata ƙofa zuwa wani korido kafin mu karasa wani bedroom. Zaunar da ni ta yi lokacin sai ajiyar zuciya nake. Saboda tsabar kukan da na sha, sai lokacin na gane ashe likitan nan ce da ta duba ni sanda asmata ta tashi a wancan lokacin. Ki haƙuri kin ji Nadiya, yayan ku ba shi da haƙuri ko kaɗan. Girgiza mata kai ne, wasu hawayen suna zubowa. Na ce a ta kai na kurin yake gwada rashin haƙurinsa. Ina jin wani sabon kukan yana towa. Ki bar ni da shi, ina zuwa. Miƙewa ce za ta fita sai gashi ya shigo, fuskar nan babu walwala ko kaɗan. Hararsa ce ta ce, maza ka bani waje, macuci kawai. Ashe zai da kake gana mata kenan ko? Cikin shashekan murya ya ce, anti ki bari min faɗa nan, baki san abin da te ba ne, ke ma da sai kin yi mata faɗa. Tura shi ta yi tana fita ta bar mu ni da shi cikin ɗakin. Mayafin jallabiya ta na cire na ajiye gefe saboda zafi. Sai gumi nake yi kuma gashi na sha kuka. Ko kaɗan ban ɗago ba balle na kalle shi, amma shi idansa kamar zai faɗo saboda kallo na. Ban san kowane irin kallo yake mun ba, amma jikina yana bani kallo na yake yi. Shigowa ce da tire a hannunta, jug ne da kofuna sai plate biya rufe. Saman ɗaya ta jawo tebul ta dora, sannan ta wuce shi ta buɗe ƙofar banɗaki ta ɗauko min tawal. Kina ta haɗa gumi, ki watsa ruwa sannan ki zo ki ɗan sha wani abu. Allah zai saka miki, kin ji ko? Karɓa ne na miƙe na nufi wata yar kwana da aka zagaye da wani abu mai kyau. Na cire riga na ɗaura tawal ɗina, na ɗauki hijab ɗinta na sa, sannan na fito. Kwafa na ji yayi yana bina da kallo kafin ya ce, anti sai faman goyon bayan ta kike, wallahi ni ba ban zalunce ta ba, ita ce dai. Shiru kuma yayi yana jin ƙaramin tsaki kafin ya ce, nan da kike ganin ta bata da hankali yarinyar nan. A fusace ta jiyo ta ce, kai ne babban mara hankali, wallahi idan ka ƙara kiranta mara hankali ranka in yayi dubu sai yana ɓata maka shi. Shigewa ne kai wayan ne wanka, na kuma ji daɗin wankan sosai, sai jan ajiyar zuciya nake, ina jin sa ne mishi faɗa kamar za ta dake shi. Ban jima ba na fito, nan ba wani datti ne gare ni ba, kaya na gani ta ajiye min riga da wando masu santsi ne gabaki ɗayan su ne da zanen fulawoyi a jiki. Dryer ta ɗauko tana busar min da kaina, ni kuma ina shafa kirim. Take ce min, wannan gashin Nadiya ba kya kulawa da shi, duk yayi wani furge-furge, babu mai a jikinsa, da alamun ma akwai datti a jikin shi. Muryata tana rawa alamun kukan da ni na ce mata ba na salon, shi yasa a gida duk bayan sati 3 nake zuwa tunda ba na kitso. Kallonsa ce ta tabe baki cikin fada ta ce, ka ji haushi wallahi, sannan ka ce min kana kula da ita yadda ya kamata. Gajiya yayi da tsayo ya sulale kasan kafet ɗin ɗakin ya zauna kamar zai yi kuka. Ya ce, tunda ni kin kasa tambaya ta, ita ga ta nan ki tambaye ta abin da ta yi. Banza ta yi da shi ta ci gaba da gyara min kaina.
Mayuka kala-kala take shafa mu wanda ya sa na ji kan nawa yana dawowa cikin hayyacinsa. Iska mai daɗi tana ƙara shiga ciki. Na gama na je na saka na da na zauna ƙasa daga gefe. Ta sauko min da tiran ta ajiye a gabana. Tataccen inibi ne ta zuba min shi a kwaf ta miƙo min, tana cewa sha ki gaya min da abin da yake miki. Yau zan ɗaukar miki mataki, wannan ya nuna tunda ya ɗauko ki yake gana miki azaba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanimi nake cewa a yi saurare lafiya.